Jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a wannan lokaci, sannan kuma barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Waƙar da Rarara ya yi wa Bola Ahmed Tinubu. Bola Ahmed Tinubu ya nuna farin cikinsa, sannan kuma ya yi murna bisa yadda ya ji waƙar, ya tabbatar da gaskiya Dauda Kahutu Rarara dole a masa mulki a ƙasa, kuma dole a yi masa muƙami bisa yadda yake nuna ƙoƙarinsa kuma yake nuna zafin namansa akan burge Bola Ahmed Tinubu. Ku tsaya ku ji abubuwan da Bola Ahmed Tinubu yanke a yau zai yi wa Dauda Kahutu Rarara. Wannan dalilin ne yasa yake cewa kullum a rayuwarsa babu abin da ke ƙara cewa Ubangiji sai dai godiya, saboda kullum a rayuwarsa ya ce shi gaba yake gani, baya ganin baya. Wannan dalilin ne yasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki wasu kuɗaɗe masu nauyi don ƙarawa Dauda Kahutu Rarara bisa yadda ya gwangwaje shi da sabuwar waƙa kuma ya masa muƙami mai girma a yau ɗin. Hakan ne yasa Dauda Kahutu Rarara ya kasa godiya da zai yi Bola Ahmed Tinubu. Bola Ahmed Tinubu ya faɗi wasu abubuwa, ya ce ai duk abin da yi wa Dauda Kahutu Rarara ya ce bai biya shi ba bisa yadda ya taka rawarsa da tsalle, bisa yadda ya fighting gurin samun masa muƙamin shugabancin ƙasa. Hakan ne yasa ya ce to shi ma dole yi masa goma ta arziki. To mai saurare, ku tsaya ku ji abubuwan da aka ba wa Dauda Kahutu Rarara kuma abubuwan da Bola Ahmed Tinubu ya ba wa Dauda Kahutu Rarara a yau. Dikko Radda ya yi murna sannan kuma ya yi farin ciki bisa yadda aka gwangwaje shi da kyaututtuka masu zafi. Hakan ne yasa yake cewa tabbas duk inda ake neman mawaƙi, shugaban mawaƙa na Najeriya, to fa duk wani mawaƙi na siyasa ko ma waye, to sai dai fa ya biyo bayan Dauda Kahutu, saboda shi baban kowa da kowa ne. Bola Ahmed Tinubu ya gaskata da haka kuma ya yi farin ciki da hakan bisa yadda Dikko Radda shi ma nuna farin cikinsa sosai. Katsinawa sun yi farin ciki bisa yadda suka ga an yi wa Dauda Kahutu Rarara goma ta arziki, saboda duk abin da aka ba Dauda Kahutu Rarara tamkar su aka bawa, saboda iya muranta musu sannan kuma yana daraja su, sannan kuma iya kashe musu arzikin da ba za su manta da abin da Dauda Kahutu Rarara ya musu a cikin ƙauyen Kahutu. Ƙauyen Kahutu iya ta ci gaba bisa yadda Dauda Kahutu Rarara ya ce matsawar iya raye to fa Kahutu sai ta zama birni, saboda sai an rasa ƙauye a cikin Kahutu, in ji Dauda Kahutu. Ya faɗa musu wannan abun kuma ya musu alƙawari a kwanakin baya, kuma yanzu ya ƙara musu, sannan kuma ya ce kuɗin da aka bashi a kaso 10 wanda Bola Ahmed Tinubu ya bashi, ya ce kaso 8 to na Kahutu ne. Wannan dalilin ne yasa mutanen Kahutu da mutanen Katsina da gwamnan Katsina Dikko Radda yake cewa gaskiya abin da Dauda Kahutu Rarara yake yi ya kai a jinjina masa, sannan kuma ya kai a yaba masa, saboda aiki yake ko gwamnan ai sai haka, in ji Dikko Radda kenan. Ya yaba wa Dauda Kahutu Rarara sannan kuma ya jinjina wa Dauda Kahutu Rarara. Hakan ne yasa yake cewa tabbas duk inda ake neman mutum wanda yake da kishin ƙasarsa kuma yake kishin garinsa, ba fa irin Dauda Kahutu Rarara, ko da za a samu sai an gani da gaske za a samu. Ya samu lambar yabo a ƙasar ta Katsina kuma ya samu lambar yabo a cikin ƙauyen Kahutu bisa yadda suke cewa daren da aka ba Dauda Kahutu Rarara muƙami a Najeriya, a musamman a waye gari zama president, sun san talauci ya gama yanke musu, saboda bisa yadda yake nuna musu sai ya zama musu garkuwa. Wasu abubuwa da Dauda Kahutu Rarara ya faɗa wa ƙauyen Kahutu, ya ce inda iya raye to su ɗauke shi tamkar uba kuma su ɗauke shi kamar uba, saboda zai zama musu garkuwa ko ya zama musu rayuwarsa. Ya ce in dai iya raye kuma in dai iya numfashi a Kahutu sai an rasa talaka, in ji Dauda Kahutu Rarara.